Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ce gwamnatin sa na da damar sanin dukkanin ayyukan da 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke yi a jihar sa ta hanyar amfani da tauraron ɗan adam da jiragen sama marasa matuƙi, wato drones. Ya bayyana cewa ana tura waɗannan bayanai ne kai tsaye ga dukkanin hukumomin tsaro da abin da ya shafa, ciki har da 'yan sanda, sojoji, hukumar DSS da Civil Defense. Sai dai gwamnan ya nuna takaici matuƙa, inda ya ce duk da samun waɗannan bayanai a kan lokaci, hukumomin tsaro ba sa ɗaukar matakin da ya dace domin daƙile hare-haren. A cewar sa, da zarar kana da kayan aiki da bayanai, ba abu ba ne mai wahala a daƙile waɗannan 'yan ta'adda ba, domin suna rayuwa ne a cikin al'umma. Gwamnan jihar Zamfara ya tambayi yadda zai yiwu a ce 'yan bindiga ko 'yan ta'adda sun fi ƙarfin gwamnati, yana mai jaddada cewa hakan ba zai yiwu ba idan ana amfani da kayan aiki da bayanai yadda ya kamata. Ya ce abin takaici ne yadda ake barin waɗannan bayanai ba tare da ɗaukar matakai ba, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin fargaba. Dauda Lawal Dare ya ƙara da cewa ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, inda ya bayyana masa a fili halin da ake ciki, yana mai cewa ba a sanar da shugaban gaskiya halin tsaro yadda ya kamata ba. Ya ce ya nuna masa hanyoyi da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro idan aka bawa batun fifiko. Rahoton ya nuna cewa wannan kalamai na gwamnan jihar Zamfara na ƙara tayar da muhawara kan yadda ake tafiya da bayanan sirri da fasahar zamani wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya, musamman a yankunan da matsalar tsaro ta fi ƙamari. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBM International.